Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Kissa, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels, tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda to yaya ni ma yanzu barci zan yi, in na tashi na ci. Ciki ta shiga bata kulle ƙofar ba kamar yadda ya ce, wanka tai ta sa kaya. Ta bi lafiyar gado. Akif ne ya fara tashi, ya yi mamakin barcin da ya yi, duk da kuwa dole da gajiya, cikin shi ya ji ya wani irin murɗewa wanda ya san yunwa ce ba komai ba. Wanka ya kamata ya yi ya yi sallah, amma bai ji alamun ta tashi ba. Ya faɗa yana kallon ƙofar, ga mamakinsa sai ya ga ƙofar a buɗe. Hakan ya sa shi tunanin ƙila ta tashi, don haka ya juya yana ƙarewa tangamemen falon kallo. Amma ba ko mai kama da ita. Kuma balcony ɗin a ƙulle yake, ba ya jin ko leƙa gurin ya yi. Tashi ya yi nufi ƙofar, tun kafin ya ƙarasa ya hango ta kwance a ƙudundune. Da kamar ya ƙwanƙwasa, sai ya ga ai zai tada ta, don haka ya shiga bayin a hankali ya rufo ƙofa. Har ya gama abin da zai yi ya fita ya ɗau briefcase ɗin shi, Zulaihat ba ta tashi ba. Sallah ya gabatar ya zauna yana karanta Alƙur'ani mai girma. Zulaihat ta yi juyi ta ji karatu na tashi cikin wata zazzaƙar murya mai daɗi. Buɗe ido ta yi da kyau ta sake baza kunne don tabbatar da shin Akif take ji na karatu ko ko. Saukowa ta yi a gadon ta leƙo ta gan shi a zaune ya tanƙwashe ƙafa yana muraja'a cikin kwanciyar hankali. Agogo ta kalla, ai da gudu ta yi hanyar bayi, ba ta daɗe ba ta fito, sai da ta sa kaya ta feshe jikinta da turarurruka masu daɗin ƙamshi sannan ta tada sallah tana mitar lallai Twini haka take bula turare ko damunta bai yi. Ƙamshin daɗin da ya cika kafofin hancinsa ne ya sa shi ɗan kallo ɗakin, sai ya ji bai ji motsinta ba. Amma tabbas ya san in ba a cikin ɗakin ba, ba yadda za a yi ya ji ƙamshi haka. Kusan minti 20 ta fito, ganin karatu yake ya sa ta ɗauki bargon da ya kwanta da fulo ta mayar ciki. Ta kakkaɓe kujerar yadda za ta yi ta gyara ɗakin take hasashe, duk da bai yi wani datti ba. Sai da ya kai ƙarshen izun sannan ya dakata ya rufe ƙur'anin ya mayar cikin jakarsa ya ajiye. Gaida shi ta yi ya amsa, me za ki ci? Shiru ta yi don ba ta san me za ta ci ɗin ba. Kin ƙoshi kenan. To ya ai ban san me suke da shi ba. Ok, ya faɗa yana kiran wayar hotel ɗin. Shi ya faɗa musu abin da za su kawo, ya ajiye wayar da aka kawo ya ce ta ɗau wanda za ta iya ci a ciki. Shi kowanne ci yake. Bi ta yi ɗaya bayan ɗaya ta ɗanɗana sannan ta ɗau wanda ya mata. Za ta ci ya ce ta fara shan abu mai zafi tukunna don ta daɗe ba ta ci komai ba. Ba musu ta haɗa coffee cups biyu ta ɗau ɗaya ta koma gurinta. Sai da ta shanye coffee sannan ta ci abincin. Ya ci abincin amma jikin shi kwata-kwata baya mai daɗi saboda ya saba da workout. Ga shi jiya bai yi ba, yau ma bai yi ba. Tashi ya nufi balcony ya buɗe ba laifi ya ringa yin abin da ba a rasa ba a gurin. Ɗaki ta koma ta je ta yi karatu ita ma, duk da tana jin kewar su Amma. Tana son magana da su amma layinta ba zai yi ba. Shigowa ɗakin ya yi da sallama ya miƙa mata waya, ko bai faɗa ba ta sani. Don haka da sauri ta karɓi wayar tana jin kamar ta rungume shi shi da wayar. Bayan sun gaisa da Amma suka gaisa da Nadi, sun ɗan yi hira kafin su yi sallama ta ba shi wayar tana godiya. Fuskarta kawai za ka kalla ka san tana farin ciki, don ji take kamar ta goya shi. Yana karɓar wayar ya bar gurin bayan sun yi sallama. Ya kira Anty Murja nan yake faɗa mata honeymoon suite da Hamma ya sa a ba su. Wata dariya Anty Murja ta ce ai su a tunaninsu honeymoon suka tura ku. Yanzu kai ya za ka yi da neman Zinat ɗin nan? Nan ya faɗa mata plan ɗin shi, ta ƙara mai da tata shawarar sannan suka yi sallama. Sai da ya yi sallar la'asar sannan ya sake ɗaukar wayar barista ya kira suka sha hira da ‘yan tsiyatakunsu. Kamila ta tambayi Zulaihat ya sake miƙa mata wayar sai ya fita ya bar ta, sosai suka sha hirar da rabinta. Jajen Zinat suke wa juna kafin su yi sallama. Wurin ƙarfe 5:30 suka ci abincin rana, haka suka ƙarasa daren babu ko magana tsakaninsu. Washegari tun safe suka fara neman Zinat kasancewar ba su da lokaci kuma ba wai ƙaramin guri ba ne, balle su ce za su gama da wuri. Yau kwanansu 5 da zuwa amma har yanzu babu ko alamar nasara a kan abin da ya kawo su. Zuwa yanzun ya mata settling komai, ita ma tana waya da wayarta. Ba sai tashi ba. Ba ɗan ƙaramin takura yake da hakan ba, a gajiye suka dawo tun safe suka fita. Tana zama ta fashe da kuka tana faɗin haka Twini, ina kike, ina kika shiga?
Mun zo don mu koma gida da ke, amma ko alamar ki babu, kuma ba na ji a jikina cewa kina nan. Don Allah ki zo gare ni, na yi kewarki. In kika yi haka kin saɓa umarnin mahaifinmu. Kar ki manta sun ce kar mu rabu da juna ko me zai faru da mu a rayuwa. Barin gurin Akif ya yi don ya ji tana shirin karyar mai da zuciya. Zama yana tunanin ƙila ba su bincika ta yadda ya dace ba. Waya ya ɗauko, take ya yi hayar wani ma'aikacin sirri ya ba shi aiki. Ya kuma tura mai hotonta. Yau satinsu 2 kenan suna aikin bincike ba dare ba rana. Amma babu abin da suka samu. Zulaihat ta samu Akif ta ce mai, "Yaya, ni fa ina ji a jikina Twiny ba ta ƙasar nan." Na ji kawai ya ce ya ci gaba da aikin da yake aiki. Yana ta turawa a Najeriya wanda dole sai shi da kanshi, shi ya sa da ya ɗan zauna sai ya fara dubawa. Washegarin ranar detective ɗin ya zo mai da CCTV footage ɗin airport na ranar da aka ce Zinat ta taho USA. Zama suka yi suka kalla tsaf, ba su ga ko mai kama da ita ba. Wannan ya tabbatar musu zuwa USA ɗin ma was just part of the plan don a ɗauke hankalinsu. Tare suka furta, "Kenan tana Najeriya?" Ai a ranar suka fara shirin barin ƙasar da daddare suka je suka yo wa su Amma tsaraba. Ba su samu jirgi a washegari ba, da suka zo dole suka ƙara kwana sannan suka biyo jirgin dare ƙarfe 12 na rana a garin Abuja ta yi musu. Gurin Amma suka yada zango bayan murna da gaishe-gaishe. Suka je suka kwanta don rage gajiya. Akif sai da ya yi wanka. Zulaihat kuwa kwanciyarta ta yi, ba yadda Amma ba ta yi da ita ta koma can part ɗin shi ba. Ta saka mata rigima dole ta bar ta. Sun yi barci har sun gode Allah, suka tashi suka yi wanka suka yi sallah suka haɗu. Suka ci abinci cikin farin ciki da kewar gida. Tun a nan Akif ya shaida wa Amma komawa gurin aiki, ta ce Allah ya ba da sa'a, amma ƙafarka ƙafar matarka, ban yarda ka tafi ka bar ta ba. Ya amsa ba don ya so ba. Bayan Anty Murja ta dawo daga ofis ya je suka gaisa suka taɓa hira, nan yake faɗa mata zai koma bakin aikin shi. Ta mai murna amma ta ce ya huta tukunna. "Sister, komawa aiki excuse ne kawai. Ina so in je Kano ne in duba masoyiyata." Kallon shi ta da kyau ta ce, "Auta, ina tausayin ka akan son da kake wa yarinyar nan. Ina tsoron a ce da gangarta ta tafi ta bar ka. Please Auta, ka sassauta wa kanka, ba na so ka je ka binciko abin da zai dame ka. My world. Ni ina ga kamar Zinat ba za ta yi abin da zai sa ni na yi da na sani ba. Ke kin san ta, kin san nature ta, kina ganin za ta iya cutar da wani? Shi kenan Auta, insha Allahu na maka alƙawari. Wannan karon zan nemo maka amsar tambayoyinka ko da kuwa a ƙasan ƙasa suke. Sai ka shirya karɓar su, amma ka sani ba zan lamunci ganin ka a damuwa ba. Kuma ba zan yafe wa wanda ya zama silar damuwar taka ba. Ko waye shi. Na sani sister, godiya nake. Bari in je, na san za ki shirya wa Hamma abinci. To shi kenan Auta, sai zuwa da safe ko? Yaushe za ka wuce Kano? Sunday da yamma insha Allah. To Allah ya kai mu. Amin my world. Lubna ce zaune a falon Anty Murja da Nasir suna hira, ya faki idonta ya jefa magani a cikin kofin da ke gabanta. Ba tare da ta ankara ba ta ɗauka ta shanye tas. Yana ganin hakan ya yi mata sallama ya tashi ya fita ciki ta koma ita ma tana jin wata irin kasala. Kwanciya ta yi duk da kuwa ta san bai kamata ta kwanta a wannan lokacin ba. Bacci ta yi mai isar ta har sai da Anty Murja ta dawo aiki. Ta yi wanka ta je kicin ta ga babu abin da ta yi tukun. Ta nufi ɗakinta, barci ta ga tana yi, ta tashe ta tana tambayar, "Lafiyarki kuwa kike barci dab da magariba? Kuma na shiga kicin na ga babu abin da kika yi." Cike da mutuwar jiki ta zauna ta ce, "Wallahi anty, ni ma ban san me ya faru ba, kawai ji na yi kamar an yi min duka shi ne na kwanta, ashe na yi barci da yawa." Ok. Maza tashi ki yi sallah ki same ni a kicin ɗin. Ok to. Da kallo ta bi ta, zuciyarta na ayyana mata wani abu, kar dai yarinyar nan biye wa mijinta ta yi, ya ƙunsa mata ciki ba ta tare ba. Ai ko in haka ne dole su tattara su bar mata gida tunda su ɗin jarababbu ne. Dan iskanci a gabanta zai ƙunsa wa 'yar mutane ciki. Kwafa ta yi ta wuce kicin. Lubna kuwa tana idar da sallah sai ta tsaya yin magariba, in ya so ta shiga kicin ɗin gaba ɗaya. Sai da ta idar ta nufi kicin ɗin, tana zuwa Anty Murja har ta ci ƙarfin aikin, sannu da aiki ta yi mata ta fara taya ta yankan veggies da take a hankali.
Ta dinga jin cikinta yana yamutsawa, zuciyarta na tashi, kafin ka ce me ta fara yunƙurin amai. Sink ta nufa da gudu ta ringa kakarin amai ya ƙi zuwa. Anty Murja na tsaye kamar wacce aka dasa. Ta kasa ko motsin kirki, da ƙyar ta iya samun kalmar "Sannu, je ki abinki, zan ƙarasa." "A'a anty, Allah zan yi." Haɗe rai ta yi kamar alamar babu sassauci ta ce, "Na ce ki je ko?" Haka Lubna ta fita ba don ta so ba. Bayan Anty Murja ta gama girki, ita da Hamma ne zaune sai Nasir, Lubna ba ta fito ba. Ita suke jira, bari in dubo ta. Da harara Anty Murja ta raka shi har ya ɓace mata. Hamma ya tambayi lafiya ya ga ba ta da walwala. "Baby, can you imagine wai yarinyar nan ciki gare ta? Duk yadda na gargaɗe ta akan kar ta biye wa yaron nan ba su tare ba, haka ya hure mata kunne. Ta take magana ta. Ga shi yanzu za su ja mana magana." Dariya Hamma ya yi kafin ya ce, "Babu yadda ban yi da ke ba akan ki ba shi matar shi su tare. Rana ɗaya da su Akif kika ƙeƙashe ƙasa kika ce sai kin koya mai hankali. Sannan da kin ga ya langaɓe da sunan bai da lafiya sai ki tura yarinya wai ta kula da shi, jikinki na rawa. To ke fa da kike mahaifiyar shi kenan, ya kike tunanin ita da take a matsayin matar shi ba za ta tausaya mai ba?" Shiru Anty Murja ta yi don sai yanzu ta gane kuskuren tura ta da take yi. Nasir na zuwa ɗakin ya same ta kwance, da sauri ya ƙarasa yana faɗin, "Pure love, what's wrong?" "Yaya, ni ma ban sani ba, kawai ba na jin daɗi kuma sai in ta kakarin amai, kuma ba aman nake yi ba." "Wayyo, sannu Pure Love, ga wani magani sha sai mu je ki ci abinci, ko yaya ne insha Allahu za ki ji sauƙi." Ba musu ta karɓa, ya tsiyayo mata ruwa ta sha, sannan ya kamo ta suka fito. Duk yadda ta so ya sake ta ƙi ya yi. Sai da ya zaunar da ita a kan kujera sannan shi ma ya zauna yana faman jera mata sannu. "Anty, ashe Pure Love ba ta jin daɗi?" Banza Anty Murja ta mai. Hamma ya mata ya jiki, ta amsa mai da sauƙi, bari in kira doctor ta zo ta duba ki. "Daddy, ai na kira ma." "To ya yi kyau, maza ki ci abinci daughter. Ƙila a ce za a yi miki allura, kin ga sai ki ci abincin zai fi." "To Daddy." Ba kunya ba tsoron Allah Nasir ya ɗibi abinci ya kai bakin Lubna, sunkuyar da kai ta yi ba ta karɓa ba. Sauri Hamma ya tashi a gurin, Anty Murja ko ƙin tashi ta yi don so take likitan ya zo. Ta zo ta ji abin da ya ture wa buzu naɗi. Ba a fi minti 20 ba doctor ya zo, bayan 'yan gwaje-gwaje ya tafi akan zai dawo ya kawo sakamako. Nasir ya raka shi sannan ya dawo ya kama Lubna ya maida ta ɗaki, ya fito yana shirin fita. Anty Murja ta ce, "Ina kuma za ka?" "Zan bi doctor ne, na ga ya daɗe." "Zauna, ni ma shi nake jira, ka bari ya dawo mu ga." Komawa ya yi ya zauna. Yana wata dariyar gefen baki, suna zaune har Hamma doctor ya dawo, miƙa wa Nasir hannu ya yi yana murmushi ya ce, "Congratulations my friend, you are going to be a father." Rungume shi Nasir ya yi ya ce ya gode, sannan ya juya gun Anty Murja da Hamma da takardar. Ya rungume ta, tsabar takaicin shi da ɓacin rai ya sa ta fashewa da kuka. Komawa ya yi baya ya tsaya. Doctor tuni ya fice don abokin Nasir ne, tare suka ƙulla kitimurmurar. Yana gudun kar ta fashe da shi. "Daddy, kukan farin ciki anty ke yi ko? Za ta samu jika." Wani abu ne ya sake tasowa Anty Murja ya tokare mata maƙogwaro, ta tashi ta tsinka mai mari. Ya saurin dafe kumatun kuwa hannu biyu-biyu. Za ta sake kai mai duka Hamma ya riƙe ta. "Anty, me na yi? Na ɗauka farin ciki za ki yi, jini na ne ba kya son gani?" "Ubanka, ubanka na ce. Wallahi da a ce ba ni kaɗai na haihu a ɗaki ba a asibitin nan, da babu makawa sai na ce canza min kai aka yi. Kai ka isa ka tozarta ni? Ka isa ka wulaƙanta ni a idon duniya?" Magana take kamar za ta ƙwace daga riƙon da Hamma ya mata ta doke shi. "Ni ban wulaƙanta ki ba, kuma ba zan wulaƙanta ki ba insha Allah. Kuma in tozarta ki nake son yi ko wulaƙanta ki, ai wata ‘yar wata zan je in yi wa ciki. Kin ga in ta haihu dole a ɗauko ɗan a kawo miki kuma ki riƙe tunda jikanki za a kira shi. Ko kina so ko ba kya so, amma fa wannan ɗa ne na sunna. Mutane da yawa sun shaida kuma ke ma shaida ce." Tsawa Hamma ya mai ya ce, "Ashe ba ka da hankali, mahaifiyarka kake ɗaga wa murya haka? Lallai rashin tarbiyyar da nake tunanin ka da shi ya tabbata. Kin dai ga irin ta, ke ce kullum ba kya son laifinsa.
Kullum kina ƙoƙarin kare shi don kar in masa faɗa in ya yi ba daidai ba. To yau ga shi nan ya sanya ɗaga murya sama da taki. To bari ka ji in faɗa maka. Wallahi ba a haife ka ba Nasir. Ni ba kai girman da za ka yi sa'insa da mahaifiyarka a gabana ba, sai dai ka bar min gida in kana ganin ka kai Munzali. Durƙusawa ya yi a gurin ya saki kuka wiwi, shi fa wallahi ba rashin kunya ake son mata ba. Waye dai waye? Haka ya yi ta kuka da magiya, ganin sun ƙi kula shi ya tashi ya nufi sashen Amma. Kafin ya shiga ya kira kakansa ya shaida mai abin da ke faruwa. Sannan ya zayyana wa Amma abin da ya faru, hijab ta saka suka zo tare. Nan ta nuna wa Amma rashin jin daɗinta, ta ba wa Anty Murja baki. Duk da ta san ba wai lallai ta ji ta ba ne. Suna zaune sai ga Baffa Amma da Hajja cikin dare suka zo suna. Su ma hankalinsu tashe, nan aka sa ya sake ba wa iyayen haƙuri. Anty Murja ta ce ita kam ta haƙura amma tana da magana. Sallamar shi aka yi, ta ce sai dai ta tattara mai matar shi su je can su yi rainon cikinsu ba tare da kowa ya sani ba, in ya so duk wanda ya zo sai ya ganta a ɗakinta yadda babu mai sanin a nan ta samu ciki. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.